Madalla jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Ƙalubale da yake zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. A yau ni Asma'u Dalhatu zan jagoranci gabatar da shirin, domin ita mai gabatar da shirin Salma Yusuf, kamar yadda muka yi bayani, ta tafi hutu na wasu ɗan lokaci. Saboda haka za mu kasance tare da ku a cikin shirin. Idan kuna biye da mu, makon da ya gabata mun fara magana akan matsala ta rashin tsaro da ya addabi al'ummar ƙasar nan, inda muka tattauna da bakuwar mu a wancan mako, a Barista Nafisa Habib Ahmad, wanda kuma muka yi alkawarin dawowa tare da ita a cikin wannan mako. To amma kuma tafiya ta taso mata, ita ma ba ta samu shigowa ba. Amma duk da haka, kamar yadda muka yi muku alkawari cewa insha Allah wannan sati za mu yi ƙoƙari mu kawo waɗanda suke za su yi mana cikakken bayani da suka shafi harkar tsaron ƙasa. To alhamdulillah, cikin ikon Allah mun samu bakuncin ranka da
Sunana Muhammad Hadi ne, ya yi ritaya mana.
Mana madalla. Shirin yana maka barka da shigowa.
Barkan ku ne.
To kai tsaye za mu tafi akan maudu'in da muke tattaunawa a kai. Ranka daɗe, ka kai wani babban mataki a ƙasar nan a fannin bayar da tsaro, kuma a arewa ka zauna a yankuna da suke kusan zamu ce su ne cibiyar rigingimin na yawa da suka addabi ƙasa, suka addabi al'umma, kamar jihar Borno, Katsina haka da sauransu. Yawa. To an daɗe ana cikin wannan matsala, abinda da aka ɗebi shekara 10 sama da haka yawa. Mutane suna cikin firgici da razani. Da muna cikin wani tashin hankali na tada bom, baka san ita inda zai zo ba kawai, yawwa, ana Yawwa, Boko Haram.
tare lokacin Boko Haram.
To yanzu kuma mun zo wata gaba ta garkuwa, yawwa, a sace mutane, a yi garkuwa da su sai an buƙaci wani abu. To raka daɗe, abin da nake so mu fara duba a nan shine mu 'yan ƙasa da muke nan a matakinmu na musamman ma sauraron mu muna gida za mu saurara abin da yake faruwa a duniya. Boko Haram da suke ta da bama-bamai da kuma 'yan garkuwa da mutanen nan, shin mu a gurin mu gani muke duk ɗaya ne, Boko Haram ne suka canja salo? Eh, shin ya abin yake?
Eh, to kamar da farko dai mu sani cewa tsaro, kowa ya sani, da farko kowa ya san cewa wato gwamnati ke ba da tsaro. Idan ke duba tsarin mulki na shekara 1999, sashi na 33 zuwa sashi na 36, yana maganar aminci, that is life to life, right to life kenan, cewa wanda yake gwamnati an yi ta ne ta tsara al'umman mutane, ta tsare rayuwarsu da wurin kwanansu da komai, su ba dukiyoyinsu gaba ɗaya duk inda kake. Kuma ɗaya daga cikin alkawarin ko kuma ɗaya daga cikin dole su muke kira fundamental human right, mana manya-manyan haƙƙoƙi na ɗan adam yake da shi. Saboda duk inda aka ce da kai ka zaɓi gwamnati ko babu tsaro ko ba kana da fargaba, kin ga akwai damuwa a ciki. To ɗaya kenan. Sannan suwaye za su yi tsaron na? Akwai jami'an tsaro da yawa, akwai 'yan sanda, akwai sojoji, akwai civil defense, akwai to 'yan sanda dai kusan kowa ya sani aka ce tsaro na cikin gida yana hannun 'yan sanda.
Su ne mafi kusanci da
kusa mutane yau kullum ana tare da su, ko ina ga police station nan, an zalunce ka, ka je ka kai kara in wani ya maka nan haka. Kuma su kuma soji da masu tsaron ƙasa can daga waje, in an kawo muku hari daga waje su za su tsare. Sauran abubuwa da suka yi kama ake da su kamar irin su Road safety, su civil defense, duk daga baya suka zo kuma suke taimakawa. In ban ka ma tarihin ƙasar duniya gaba ɗaya, sai da aka fara 'yan sanda kafin a yi sojoji. Sau da ya lokacin ba mu da wannan external aggressive din daga wajen da abu a yau matsaloli na ƙasashen waje jiwa ta, amma daga baya aka samu aka fara tunanin cewa ai dole sai an samu. Inda na ji akwai ƙasa, wata ƙasa a duniya yanzu ana cewa ba ta da masu sojoji saboda ita ba ta samu.
Ba ta
Eh, na manta sunan ƙasar da na faɗa. To saboda haka Muna nan aka yan sanda su suke abubuwa da kayan aiki su da komai da ke sani ana tsaro. Tsaro ya fara taɓarɓarewa ko wato a gaskiya ba wai wannan karo aka samu, tun da muka koma tsarin mulki na demokaradiyya. Ba na manta muka duba mulkin Obasanjo sanda ya hau a 1999 ne ko wanda wannan mulki. To lokacin ya hau akwai ƙalubale da aka samu, kamar misalin a Lagos an samu yan OPC, wata ƙungiya da suka dinga damun mutane da suna ana ta faɗa tsakanin arewa da yan arewa da yan Najeriya da yan kudu can. An daɗe ana fama da su kafin shugaban 'yan sanda na lokacin, shine Tafa Balogun, ya samu ya tattara. Na bana manta lokacin na deputy commissioner of police a Taraba, aka tattara mobile na ƙasa gaba ɗaya, aka yi mobile aka kai su Lagos, suka yi aiki kuma a shawo kan abin. To da ikon Allah kuma aka samu yi sauƙi. Sannan sai aka sake samun wata a ita North East na inda muke da yan Boko Haram. To su kuma na lokacin muna da wani abu muke cewa kwanta kwanta. An yi fama da wani yawan jina jin zake tunanin kwanta kwanta fashi da makami ne. To amma su lokacin tun da ina ji mutane sun kawo ce kwanta kwanta ga kuɗin ka, sai aka samu su kwanta kwanta. To aka yi fama da wannan kwanta kwanta din har zuwa wani lokaci su gwamnonin lokacin nan na wannan sashen, kamar wani mana ta gwamna Adamu Mu'azu na Bauchi, ya tsara cewa ya kamata su fara taro gwamnoni na nan North East din don su shawo kan wannan abin nan mafita. Sai suka hada da mu da police da SS, muna taruwa yau a taro a wannan jiha, yau ana taro. Allah da ikon shi ma kai ƙoƙari aka kawo yau aka shawo matsalar, abu ya sauƙi. To kuma kin san ana nan tafiya ta tafiya, sai lokacin kuma dan wani abu da ana tafiya fashi da makami hiya an tsaya da sauran laifuka da aka ta yi da yan don ko lokacin ne ma muna nan Zamfara, ina deputy commissioner police a Taraba. An sha famun faɗa tsakanin Jukun, wani yare da wani yare. Yawa an ta tayi a ƙasar ƙona na ai haka mun zo Nasara nan ma kai ta mama ba da rabu da kiga shi yawanci an fi abin nan tribal faɗa da lokacin da sauransu. Of course nan ma ana yin robbery, dan na san na samu experience na fashi da makami a jihar nan da dan dama da ba ni manta. Akwai duk gwamna na George Akume, yana gwamna na Benue. Wata rana to zai wuce gari na Nasarawa, aka yi attacking na suna tare da wani kuma MD na M10, aka kashe shi a cikin a lokacin. To shi ma nan is a serious challenge da aka yi mana. To gwamna aka yi attempting, Allah ya taimake ba gwamna aka yi da abin ya faɗa To ba wallahi a lokacin da abin da shi shugaban ƙasa ya tun a wannan lokacin ya kira taro na dukkan kwamishonin 'yan sanda da dukkan gwamnoni da ministoci da aka zauna aka tattauna ya za a bullo wannan matsala da sun su yanzu ta matsala ta zo, ya kamata a maza a tare ta da wuri kafin ta ɓaci, wanda kamar yanzu ta ɓaci mana ɗin sosai.
Lallai kam. To amma ka daɗe, ya aka yi muka yi samu kanmu a wannan hali a yau?
Eh, to abin da ya shi nake ina ga dan to muke tarihi da abubuwan ya toni nan. Ana nan haka za ka samu issue na ayi rigimar ta fara kamar daga Boko Haram ne, kamar da aka fara. Wannan Boko Haram an fara shi kamar 2009 ne aka kashe Muhammad Yusuf, shugaban yan Boko Haram na a Maiduguri. To lokacin ne ina Enugu, gaskiya ina Enugu State Community. To amma ban daɗe ba na samu abin da ake ta ganin cewa lokacin kashe shin shi ya kawo fitinonin.
Kamar ya ta'azzara.
Ya yawa ya sa haka. A tunanin tun san mutane kuwa za su zo da tunanin su cewa an kashe, aka dinga waye wannan, a ce gwamnati ce, a ce yan sanda ne, a ce a wannan har gobe dai ba mu san.
Har yanzu ba a san.
Ba za mu ce ga yau, to gaskiya ba za mu iya faɗa kenan. To ana na aka zo wannan shi magana Boko Haram din misali. Nan daga nan na tashi, to akwai abubuwan da ya ta faruwa lokacin da Boko Haram ɗin suka fara. Sai suka kashe 'yan sanda, suna kwashe bindigoginsu, suka zuwa police station suna da gargazawa. Kin ga wannan hanyoyin da suka samu suka riƙa tara makamansu. Shi yasa a lokacin akwai wani taron da muka yi na insecurity in Nigeria, abin kan education. Mun yi wani workshop shekaran jiya a Central Hotel, wani NGO ne suka shirya, insecurity and education, education and insecurity. Kin san an samu matsaloli, ana fama da matsaloli saboda wannan issue na issue insecurity ya zo ya shafi Komai da na ƙasar nan.
Ya shafi komai.
To aka ana magana cewa a lokacin mutane ba su an kara cewa mai mutanen da suke planning su ba, har sai da suka yi ƙarfi sun kashe yau sun kashe yan sanda. To ana cin wannan ne sai na dawo Maiduguri, da Bauchi State, zone 12 kenan. Ina riƙe da Yobe da Bauchin da Maiduguri. Saboda na zo na zauna kamar ina Bauchin, sai kan ji can in dan manatu musu abubuwan da akwai lokacin da shi IC, Inspector General Police, lokaci ce koma can da zama dan mu ga me za mu ban nan na koma na zauna. Eh, wallahi ban manta ta muna nan, wata yarinya 'yan sanda tana ofi a boshi, suka gudu, aka bata, aka harbe ta mata. In kin ga yadda suka yi, wallahi ba very specific yadda take a wannan. Haka muka ta bikin wanda sauransu. To a lokacin su mutane irin ba aje cewa ai wannan suna ta regrouping ne su samu makami da sauransu da Suna da ƙarfi da sauransu ba.
Suna da ƙarfi.
Har dai abu ya taho, aka zo suka yi wannan ƙarfi, suka zauna a can can, suka taɓannan su, su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan. To daga nan an fara samun sauƙi, quite alright da sauran. To amma sai kuma na sha faɗa cewa ina ga mutane da aka fara wannan North East, North West nan, na ce kai, ni kuna tambaya yan Boko Haram nan ne suka sake ɗauko wani strategy, yawa, suka shiga, suka saboda su ga tunda na an matsa, kasan shi mai laifi idan an matsa mai nan yana iya bari na ya koma kuma ya kirkiro wata hanya ta yadda zai wannan laifuffuka din.
Suka daɗa fasa hannu.
To akwai na yi makin wannan tunanin. To amma kamar yadda ke mun na ni na ya kai wajen 10 years da dabarin dan sanda kenan. Mun bari ana boko, amma sannan na bari ba abu wannan insecurity na kidnapping Eh, ana yi.
garkuwa da mutane.
Kin ga na tuna ana kidnapping sosai lokacin ya fa kudu.
Yawwa.
Yawwa, yawwa, ka bai zo mana, domin na san ina yin gudun nan na kuma ina wannan sai na dan ta dawai ina buɗe waje, sai ga an ce an sace wani, har yan fim an sa sace.
ka bai zo mana nan ba.
Akwai wani dan fim da aka da sace aka dinga da wani ya sunan mutum nan ko ina na kwani na Hollywood ne, me sunan su ya na yan wasan nan?
Nollywood?
Nollywood, yawa, shi dan Nollywood ne, very abin nan popular person. An tafi kin nasu haka, ana abin nan da an yi na waya kaza kaza mi ta ban yawa. To sannan muke kidnapping a can ake. To kin san su problem mutanen mu nan, abu ya zo arewa mu ba abin masu ya wuce.
Eh mana, ba mai san.
Yawa, so aka ta zo haka yanzu ana ta yin wani. To ita dai kamar in kin duba asalin yadda ya kawo abubuwan nan da ana ta zargin wani yare ne da su, wanda mu an mafi so mu ce makiyaya ko idan ana da taɓa cewa fulani sai aka ce makiyaya ake cewa. Idan ke duba mutanen nan, abubuwa ya faɗo wanda zai kawo musu kan an fara da shatar shanunsu lokacin na Taraba, ana sace mishi sa duka ta kwashe mishi shanu, suka zo suka ba su da shanu, sai ya zama da masu kuɗi kuma sun shayi shanu, sai suka ba su na musu kiwo. To ana alleging su masu shanu, manyan-manyan mutanen da suka musu shanu, su suka sai musu bindigo gidan suna kare shanu suka a sace. Akwai wannan allegation din, yawa. To Zargi ne da tunda ai ba tabbata ba, an ce shanu yanzu to ba na so, tunda a lokacin an sace shanu zai ka an ce an sace 5,000, 500, aka kwashe mutane.
Kamar misali zargi ke.
To sai zama kuma suka zo suka samu problem na ina za a yi kiwo, shi ma wata matsala ce wadda take ba ƙaramin matsala ba. Ta kamar idan zan dawo bayan nan, kamar ka inda na zauna na area commander Funtuwa, na kula da su, kin san su kankaran nan da ake faɗa, su Sabuwa, sai mai dukkan wannan local government da ke san su inda ake abubuwan da yanzu dai I'm very much aware of abin da na wannan abubuwan da muka ta fama da su lokacin yau. To a lokacin Fulani farmers clash ne ake faɗin Fulani da manoma.
Da haka shi ma ya
Idan shi ma da haka ba sai ga sun shiga, a ce sun shiga wajen kayan manoma, a yi fada, a kashe mutane. Don bambanta nan Kankara din an taba kai za duk shekara aka yi fada tsakanin Fulani, sai an kashe yan sanda, an kashe mutane. Tun filatin na isi na area commander an sha samun wannan. Banda wannan ma akwai nan wani hakimi na Mai Ruwa, hanya in kin wuce Funtuwa, hanyar Sokoto a Mai Ruwa, da daddare shi ma Fulani suka yi rigima da manoma cikin dare, sai ya fita kawai, ba mu sani ba, ya ɗauki bindiga ya tafi can wajen abin da ake rigima, suka kashe shi a garin. Wallahi akwai wani gari ana ce Mai Tsiga, shi ma wata rana shi kuma ma Fulani da aka rigima, inspector ya tafi kare da yan sanda suna patrolling cikin daji, sai shi ya tsaya ƙarƙashin bishiya don ya ga mai. Wallahi shi Fulani nan suna sama suka sauko suka yanka shi, yanka rago suka zo. So wuri abubuwa ne kamar na ga miki ana ta rigiman na abubuwa dama. Akwai wannan irin rigima da Fulani, a kashe Fulani.
Kamar kowa a
Yawwa, wuya yake. To sannan ya zo wajen kiwon nasu, yanzu duk babu da gurin kiwo, suka koma daji, sai ne suka koma suka koma suna daji. Abubuwa da ba za ga ba su da ilimi, Ba kayan, ba dukiya, ba sauransu, kuma ga yawa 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 ba su.
Karɓe musu abin da
To kuma ga shaye-shaye ya zo ya shiga cikin su, tunda wata rana ina hira da wani da suka taɓa sacewa ya kai kidnapping, baya fito zama ta tambaye shi dan samu information. Unfortunately kuma suka siyo mutum ka tsaya ka ba zai baka labari ba, an siritunin ka faɗa muka bar labari aka ba za mu sake Yawa.
Zai ƙara komawa.
So sai ki ga yake cewa wallahi yaran nan da suka zo su kullum suna wa kansu allura ne ta cocaine da horon yawa.
Mai ƙarfin ma
Sannan a dajin sun shushuka Indian hemp, sai su sha ta su abin nan sama, ba ilimi, ba addini, ba sauransu.
Ga kuma hankali ya
Ya gushe. Kin ga abubuwan da za su yi ta yi da sauransu kenan. To abubuwa ne dai gashi nan barji da sauransu. Wannan na ɗan yi opening ne ko akwai tambaya ta yawa yawa?
Haka ne. To abinda na san mai sauraro zai so ya sani.
Na'am.
Gwamnati, kamar da muka faɗa, ita ya kamata ta ba mu tsaro. To kamar yanzu abin ya fi ƙarfin gwamnati ne misali, saboda yi ake yi ake, amma kamar ba a yi, shi talaka yana ji a cikin.
Wato abin da ke faruwa, babban dalili ɗaya cikin dalilai shine, da farko ni nake kama an ɗauki abin ba ɗauke shi da zai lalace ya zama kamar haka ba.
Ba a yi zaton
Eh, zato yau ba a zaton zai kawo haka, saboda ni abin da ɗauka lokacin kamata irin wannan issue ya taso, kamar ne muke misali lokacin shi shugaban ƙasa Obasanjo, ana fara abu, ita fitina an ta fara da wuri kake fara Yau ba haka ban ta zo ta fita hankali ba.
Da wuri kuwa ya kamata.
Sannan su jami'an tsaro da muka san su tun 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 suna da kayan aiki, ba kayan aiki. Na biyu kuma, idan yanzu shi ɗan sanda ya gama aiki baka bashi kuɗin shi ba, yana tsoro ya fita ya je ya kashe kan shi ya zo. Sannan 'yan sandan ba su isa ba, dan ban manta ko lokacin da in ka mutane da 'yan sandan da ake kashewa a yanzu, kuma ba recruit mu ake ana ɗaukar 'yan sandan sosai ba kamar da da ake ɗauka. Za a ga kamar lokacin da na sani na nan an daga quarterly za a ɗauki 'yan sanda 40,000, 20,000, 30,000. To yanzu ma kamar an ɗauki 10, 10,000, aka zo a sake ɗauka, aka samu wasu kila tsakanin a Inspector General Police da Police Service Commission, wannan yana shine yake da iko, wannan yake da iko. Da ƙarshe aka ɗauka kuma yanzu an je kotu, kotu ta ce a wannan Civil Police Service Commission take da iko, a biya tsaya kan gani ya yi ciki da sauransu. To shi aiki idan matsayin ka ce baka da kayan aiki, baka da mutanen To ya za ka yi?
da za su yi aikin.
Sannan akwai issue yanzu ki musu duba da sirrin bayanan sirri. To yanzu su mutane sun lalace. Da shi bayanan sirri, idan muna da iko, idan misalin aka yi budget, gwamnati za ta baka kuɗin da za ka ajiye information money muke ce masa, kuɗin kula da masu baka labari, su ce da kai kaza kaza, su gaya maka, ka sallame su, su samu kaza yauwa. Banda ma kamar Allah lokacin da zaka ga idan yanzu aka zo aka kama kalibi an yi fashi da makami misali, to sun kenan aka kama, an samu su an kama, amma sun ki faɗa gaskiya, sun ki gama, sai a samu kama ɗan sanda cikin ɗan sanda masu bincike, sai shi ma a samu mai in an kai su kurkuku an tsare su, sai kai ma ɗan sanda sai a samu ne a haɗa ku da shi ku je a kai kurkuku.
A matsayin shi ma mai laifi.
Mai laifi, mai laifi sai To amma kan yi tafi gida an ba shi komai, ya kula da Yawwa, iyalan.
saboda dai a samu. iyalai. Zai bar wa iyalai.
To yanzu babu wannan.
Kamar undercover ke.
Eh, da ka yau san sai wani abu ga maka, to babu wannan. Gani. Sannan muna yara, ba na manta, kila yake manta, ban sani ba ko lokacin ba, idan kana neman labari, dan sanda sai a tura shi wani kawai ya zama lebura, ya zauna ya sace da mutane, yana dan jin ya inda kawai da Yau kun ji wannan labarin ko yau?
wannan labarin.
To duk wannan ba shi da sauransu. Kuma shi yanzu misali yanzu ai yanzu din su masu garkuwa da mutanen suna da kuɗin da za su ba wannan mutanen, za su ba labari.
Yau eh, gaba da nake so mu zo kenan, saboda yanzu gwamnati kamar ta gaza wajen bawa masu kawo mata bayanai irin haka wani abu, amma su kuma saboda kwanan nan akwai wani bidiyo da yake ta yawo a yawwa.
Na wata kashi kashi, akwai na mata da sun ɗauki mai za su kai.
Ai suna nan ma kashi Yawwa, to banda masu
Akwai gurgu da gani shi ma.
To akwai na wasu su kuma ƙananan mata ne, su kuma su ɗebi abin Shaye-shaye su kai musu. Akwai shi kuma wannan da kayan sojoji a jikin shi ma. Shi kuma sai ya kidnapping, sai shiga bus tare da mutane, sai ya ba su information, muna daidai guri kaza haka, sai su tare su yi garkuwa.
To banda wannan, akwai an samu cewa aka ce su jami'an tsaro su kan dan baya in za a tafi wajen su yan garkuwan ana ba suna samu, sai su ga mu ce ga mu nan an sako mu, za mu zo mu kaza. Dan an samu wannan zargin.
To ka gani, to shi kamar yanzu wannan wanda nake magana akai ya yi zancen in ya kai musu kamar mutum uku za a ba shi 70,000.
In ya kama
In ya samu ya kidnapping, ya saci kamar mutum uku ya kai musu can da za su yi garkuwa shi, za a ba shi 60,000, 70,000 haka. To me kake yi da wannan kuɗi? Ya ce iyali na nake zuwa na ba abinci.
Ta wannan talauci ya zo ke bai da sana'a kenan.
Yawwa. To kenan kaga inda gwamnati ta gaza wajen tallafawa jama'a da sauƙaƙa al'amuran rayuwa, su kuma shi suke yi amfani da shi wajen janyo ra'ayin mutane su saka su.
Haka ne. To ai ban da shi kamar da kika faɗa ba, ban da su mutanen ma da wannan, ai su ma jami'an tsaron su ma da aka yi zanto su ma na yi ai su ma kamar da kana ba ma'aikaci abubuwan haƙƙin sa ya aiki, ai ba zai je Ba da wadata ba zai wannan ba, baya ni da abin.
wadata.
To shi ma abin da yake da shi kila ai ita rayuwa da mai tsaro da mutumin gari duk kasuwa ɗaya kuke zuwa ku nema, ilimi wuri ɗaya za ku je ku nema. So in ya shafi wannan zai shafi shi ma abubuwa. To kin ga da abubuwa ne da yake zuwa, maybe rashin wani abu shi ke kawo wani abu a ciki na.
Tabbas. To yanzu wane kira za ka yi wa gwamnati? Duk da dai kiran yakan zo a ƙarshen shiri ne, amma wannan gaba ce ba na so wuce ta.
Ta wuce ta? To kamar ai kin gane, wato mun yi kira, mun yi kira ba ɗaya ba za a gaji Kamar yadda muke ba yadda ba ki manta, akwai wani program da ya kwana 7 tun Arewa ta yi wani program wai shi da ake cewa tsaro a hannun gwamnati ko al'umma.
ba. To ai ba za a gaji tunda matsalar ba ta tafi.
To abubuwa ne da yanzu za mu ga cewa dole ne a kowa yana da hannu wajen tsaron mutane na ƙasa.
Ka sha faɗan wannan, ka ce kowa yana da ruwa da tsaki.
Da yawa. Mu je misalin yanzu da tarbiyyar yara ta lalace, irin wanda ta sa su kuma wanda yake shi ma zaka cewa maybe talauci ne sa mutane sun yawa, iyayen ba sa iya kula da yaya. Har ya zama da yara suka zo sun gama karatu, in kin duba drop out da ake samu daga primary, wasu ba za su je secondary ba, wasu daga secondary sun ba za su je university ba. Kin ga duk drop out ne wannan. Ko mai gwamnati ta shirya musu, ko mai al'umma ta shirya musu za su yi. Ga sunan dai suna nan ana kallon su, za ga shi ne aka Zaman kawai shi ne aka yanzu zo suna kwata waya a titi da sauransu.
Zaman kawai. A fara shaye-shaye, daga nan kuma hankali ya gushe.
Yawwa, sai a yi wanda ke kuma irin waɗannan kamar su masu garkuwa da mutane ai suna recruiting din su aikin. Kin san kamar da aka je neman ma'aikata ma'amuma haka su ma suke fita masu neman su wa zai su zo su
Suna lalubowa zai yi wannan mu bashi kaza.
Sannan ga in ke duba ita wayan ita kanta da muke amfani da ita yanzu, ita ma wata matsala ce ga mutane. Yaran mu suna nan suna koyan laifuffuka a duniya da yawa ta abin nan. Gashi nan kawai dai ana yadda ake.
In dai kana da halin data to da ba za ka.
yawa shi Haka kuma wasu fim da zaki ga ana yi na Turawa ko na wani Hausawa, ai ana shi ma ana koya mutane yadda ake committing ka Daki daki yawa.
laifin daki daki.
To amma kan misalin gwamnati, abin da sa ita gwamnati take da cewa ta wasu abubuwa ita ta kamata, tattalin arziki ne hannun gwamnati, kuɗin gwamnati ne. Kuma gwamnati ce da tana da haƙƙi ta ba da, kamar na ga miki na in kin duba fundamental human right na constitution na fara daga shafi 30 zuwa 46, duk ya magana wannan rayuwarka, iliminka, tsaro dama shine right to life. Yawwa, sannan akwai wani abu very important wanda yake a ce magana shi adalci. Gaskiya wani abu ne da shi ma mun baro shi ba a yi. Kusan ko ina ya shiga abin nan, adalci a family ne, adalci a gidan aure, adalci a office, adalci wajen political appointment, makarantu, ga jarabobi da ake, fraud ya yawa da abin nan, ga harassment da ake na mata wajen abin biki. Yawa isar su, wato an samu complex na abubuwa, laifuffuka ko abubuwa dalilai da suke kawo cewa kowa na da ruwan tsaki.
Kowa na da ruwa da tsaki. To ranka daɗe, lokacin leƙawa sashen talla yayi, za mu damu dora insha Allah.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Ƙalubale.
Sauraro, barkamu dawowa daga sashen talla a cikin shirin ƙalubale daga nan Freedom Radio Muryar Jama'a tare da ni Asma'u Dalhatu, inda muke tattaunawa da mataimakin sifetan 'yan sanda na ƙasa, Muhammad Hadi Zarewa mai ritaya MNI. Barka da dawowa. Kafin mu tafi mun yi maganganu da dama. Sannan kuma ko in ce kafin mu dora barin faɗi lamba da za a iya kiran mu domin ba da gudunmawa daga masu sauraro. Kamar yadda kuka sani, 09024414961. Zan sake maimaitawa, 09024414961. An kai daɗe, waɗannan al'umma da suke cikinmu da suke ɗiban abubuwa su kai wa waɗannan masu garkuwa da mutane misali, ko su kai musu kayan maye ko su kai musu bayanai ga halin da ake ciki yawa, ko kuma su kai musu
labari kan mutane a zo a ɗauke mutane.
Menene wani hukunci ake musu ne? Kamar mu da muke nan ƙasa ga daɗe muna tunanin to gashi dai an kama ku, an yaɗa cewa an kama ka, ga da bakinsa ya faɗa cewa eh, ni nake ɗiba mutane na kai musu, ko ni nake kai musu abin shaye-shaye ko wani abu. Wani hukunci ake musu?
To ai abin da yake faruwa, kin gane, shi ɗaya daga cikin wasu abubuwa da yake da wahalar sani, idan an kawo mutane sun yi laifi an kai su, sai dai a ji labarin, an ji labari kawai kila su, tunda kamar yadda labarin ya fito an kama, kamata ya kuma abu wannan abubuwan da ake a tabbatar an kamar masu ba da labari an hukunta su.
Wanda shi zai sa na baya su ji tsoron.
Yawa, to abubuwa da yawa shine kin san su kansu wajen binciken za ta yan sandan su kansu suna da problem. An ce an kama mutum a kaza, maybe mai tafiya bincike ba da kuɗin mota da zai je bincike, maybe idan ya je a ce wuri ne je dawo da sauransu dai, su takardun rubuta jawabi na masu laifi, su zuwa kotun da kanta ma, kotun ma shi zai kai sa da kanshi zai kai. Kuma a iya zuwa wani zubin za a kai dan sanda yana ta wani binciken case ko mai bincike na bincike, sai ga mai an canza mai wurin aiki, yana Kano ya koma Port Harcourt misali ko wata jiha. To daga can a kira shi ma in aka aika takarda a zo a lokacin, kafin ya zo a bashi izini ya zo, kotu kuma shari'a ta zo an daga. To a ka'ida da kamata yi idan aka ce za ka ba da kana binciken yamna, duk wannan kamar kayan aikin nan ya kamata baka. Sannan duk inda kake za ka zo ka ba da abin nan, ka ba da shaida, haƙƙi ne na ma'aikatar shari'a ta aika maka da kuɗi. So su ba suna da famun ba su cika iya wannan abubuwan ba.
To wato duk inda dai muka yi magana matsalar sai ka ga mun gangaro mun dawo kan yawa tsarin shugabanci, saboda shi sun kamata a ce su suke samar da kayan aikin nan a sauƙaƙa wa mai aikin yanda zai aikinsa. To akwai wani batu da nake so mu tattauna ko in ce mu ji ra'ayinka. A ƙungiyar ko in ce maganar 'yan sandan jihohi. Majalisar wakilai ta
Eh, ta na ni kaina na ji mun yi, na yi, akwai masu neman su 'yan majalisa sun bayan an yi, akwai wata ƙungiya da muka zazzana muka ta yi. Ni na goyi baya a yi 'yan sanda.
Yawwa, eh, na san yawanci masu sauraro sun san ra'ayinka akan ka goyi baya, to amma kamar menene amfanin hakan ga al'umma?
Yawwa, da farko dai kin san dan sandan da aka yi shi na jiha, na dan gara, dan unguwa, dan kusa, an san shi. Yanzu kamar biki ga yanzu kamar cikin nan Kano nan yan daban nan ko masu laifukan nan, mutanen unguwa yanzu suna da kungiyoyi, su suke iya kamo su.
Vigilante.
Vigilante ba, sun san su, sun san inda suke, wani ma tare kai firamare da shi.
An ce da ɗan gari.
Akan ci gari yawa yawa. To lokacin da zaka ce zaka kawo wani bako daga wani wuri, bai san yare ba, bai san unguwa ba, bai san tsari ba. Kuma na yin shi lokacin NA police, an yi NA police lokacin kafin a zo a hada a Nigeria Police. Ai da kowane gari tana da yan sanda ƙarƙashin sarki, sarakuna ne ake yin su. To kin ga ana samun nasara. Shi kawai abin da ke tsoron mutane yanzu, yadda tsari suke tsoro, kada a zuwa 'yan sandan jihohi ko na local government gwamna ya sa su a sa su aljihu. Ai tsoron mutane Yanzu abu ne ana ta kawo misali wani abu na ce ya danganta da yadda doka ta yi wajen ɗaukar 'yan sandan da ba su.
Akwai wannan matsala.
A yanzu matsalar 'yan sandan Najeriya akwai Police Service Commission, Kuma appointment na daga wannan mukami, wannan mukami ga mai bayarwa, ba kawai ne wani zai zo ce na tura ka na maka promotion da sauransu ba. Akwai tsari za a dokoki duk kuma an san wannan abubuwa. Kuma idan muka dinga masu cewa kai ai mu ba za mu ba, yanzu Abuja yanzu ki ga kamar yanzu a Metukuna da suka fara ba, me aka yi yanzu an basu suna nan. Idan aka sace mutum ba, kusan mutane sun fi amfani da Amotekun nan saboda su sun san ƙauyuka, sun san daji, sun san environment da sauran za su tafi da sauran. Yanzu kuma muna misali nan daji kan nan namu, ai da sojoji suke aiki nan da mutanen yan vigilante su suke leading nasu zuwa wuraren da sauran. Amma maganin wai a ce kasa kuma haka kasan yamma duk sun yi wannan abubuwa nan sun shirya. Mu kullum mu zauna mu ce ba mu time bai ba, ga ina an ba mu baya wajen private.
Lokaci yana ta wuce muna cewa
bai lokaci ba. Ki ba da misalin, bari baki misali da private university da aka bayar da license aka yi ta bana. University na private na kuɗi da suke Lagos da arewa mu da su. Haka za mu yi ta zama kullum mu ce ba mu yi ma ba, a sai mu ai challenge ne ka yi kana haka gyara. Aka ce da rarrafe yaro kan tashi ko yawa. So suna da amfani saboda sun san yan kasa, sun san kuma sun san sun san kowa ne zai iya gaya maka wannan wannan. Amma magaman da yake bako mutum bai sani ba, ba shi da knowledge na wurin da sauransu. Yanzu ana ya zo
kuma ya baro kuma bai samu wadatattun kayan aiki.
Yawo wato kin ga dai jikin abubuwa. Amma idan ka zo kai yanzu misali, za ki ga yanzu misali ki ɗau Hizba ɗin nan, ai suna ƙoƙari ta wata fuskar da ake lokacin da aka kafa su aka ta siyasa cewa an kawai yan sanda aka Kano. To ba za duk abin da kai shi yana da ƙalubale, amma kai za ka gyara shi daga farko, kuma ta yaya za ka tafiyar da shi, ka a sa son zuciya wajen tafiyar da wannan abin nan.
amfaninsa
Ka kafa abu za ka yi kaza, to ka a sa son zuciya. Kin gani shi abin da ya kamata yake da haka.
Tabbas. To wayoyinmu suna ta shigowa, kuma akwai ɓangarorin nima da nake so mu taba, amma dai bari mu an samu ji waye akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Kuna tare da Abdulkadir Usman.
Abdulkadir Usman, to.
Yawa, gaskiya na ji daɗin wannan shirin da kuke magana kan shi wallahi sosai matuƙa. Yawa, ni da abin da muke gani rashin yunwa ne ke kawo wannan rashin zaman lafiyar.
Rashin me kace?
Yunwa ko yunwa ne?
Wannan
Talauci.
Wannan talauci ne kawai.
Yawwa.
Gaskiya da gwamnati za ta taimaka duk ta rage kayan abinci. Da gaskiya duk wani abubuwan duk ba za su dinga faruwa ba. Saboda talauci ne ke sa mutane duk shi su ga wani hali. Gaskiya da gwamnati za ta taimaka duk kayan abinci ta musu kuɗi ɗaya wanda talaka zai iya siya. Saboda wani talakan wallahi Allah zai kwana ɗaya bai sa wani abu a bakin shi ba.
Tabbas, to mun gode ƙwarai, mun fahimci inda ka dosa, Malam Abdulkadir Usman. Sakaji yana zancen yawa kamar mun ambata a baya cewa gwamnati ta sauƙaƙa.
To amma ai kin gane shi harkar kasuwanci gwamnati ba ta take kasuwanci ba, yau mutane su za su je su sai.
ba ta da iko,
Yanzu ki duba tattalin arziki yana daga cikin abubuwan da yake yanzu ki duba maganar dala yadda take tashi, ita ce take da dala ake amfani a duniya. Ka je ka so kaza, ka zo kusa dalar nan mun tashi mun santa lokacin ban manta 1985 lokacin za ni course, na je course America, za a bani extra kuɗin tafiya nan na nuna cewa ban san dala, mu naira muke, saboda naira lokacin ta fi daraja. Kin gani ko? To matsayin aka ce kuɗin da ake kashe
kuma shekarun ba su fi 30 ba.
Na ce 30, na ce 85 na je na yi course a Georgia, mun je wani course aka ba mu. Da kin nawa ne kuɗin gaba ɗaya? 4000 naira ne Gaba ɗaya, eh.
gaba ɗaya.
Amma da na dawo in kin je da na tafa jaka na kashe da sauransu.
Saboda kimar
yawan kimar yawa da darajar ta da sauransu. To wannan abubuwa ba za ka iya abu kuma ga mu ƙasa ce komai shigowa muke da shi.
Babu Ba control.
Babu kamfani. Eh, to babu. Kin ga da lokacin muna saka 74, wallahi cikin sabon garin nan In kin ga kamfanoni, gidan turare, gidan ashana, gidan komai muna da shi, muna shi Annan to duk rashin wuta ya zo, abubuwa da sun lalace.
Komai yin abin a nan cikin Kano.
Ki je Sharaɗa, ki je wannan Dakata.
Dakata da kamfanoni na sun mutu.
Yawwa, da sauransu. To idan zaka shigo da kayayyaki, dala za ka saya ka je ka so. To kuma yanzu misali yanzu kana to ka je ma magana abin da baka gashi ta kanta, me yasa zaka yanzu ake ta ƙara kuɗin mai, su gas da sauransu? Ana zuwa waje ne a tato mai a dawo da shi da sauransu.
Kuma namu ne.
Namu ne, kin gani? Yanzu yau da zo ke jan an ƙara kuɗin gas Disamba, yanzu tun kan ma watan yanzu ana za ka.
Tabbas. Bayan dama daɗin ake
Daɗin ake yana tsara ba da
Don ko farkon shekarar nan kuɗin gas ɗin nan an kama kusan ninka kuɗin sa.
Da yanzu ke ga kamar yanzu dala tana tafiya, tana kusa, ta kusan tafiya 100,000, da za ta je 600.
Ta tafi 600. Kaɗan ne babu.
Ta kin gani? Wannan duk take mu lokacin da less than ₦1. Lokacin nan kana da dala 1000.
To amma yanzu zan daɗa maka tambayar da na yi ɗazu. Menene ne mafita, ya za a samu a shawo kan wannan matsala? Saboda duk inda aka je aka dawo dai.
Shugabanci.
Shugabanci.
Leadership, shugabanci da adalci kuma.
Shugabanci.
Da adalci. Sai an duba shi, ai kamar wannan na gami lasu abubuwa mu yi program kwanan shugabanci. Yanzu misali za ce wani zubin idan ma an zo, ko da gwamnatin ta zo ka kafa, za ka naɗa wane ne kake serious mutum, wannan a bashi kuma yana da education misali. Sai a je a ɗauko wanda kila ma ba shi da ilimin na abin nan ne.
Saboda wani son
Yawan saboda wasu, to kin gani ɗaya kenan. Haka kuma idan aka kama masu laifi da sauransu, yanzu cases nawa aka kama wanda gwamnoni da aka yi su ta same su da corruption da sauransu? Amma kenan ban ni jail wane ne ke kurkuku yanzu? Kin gani? To adalci da shari'a da gaskiya, waɗannan suna da cikin abubuwa da muke rashin da sauransu.
To za mu ɗauki wata waya, suna ta shigowa wayoyin. Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Sunana Labarana mai kunun tsamiya Ƙofar Na'isa, ɗaya daga cikin 'yan nan da nan da da hawa na jihar Kano, kuma ina yi wa AIG barka da zuwa.
To muna godiya.
Na gode.
To alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yadda na ya ɗauko batutuwa, gaskiya abu na farko lamari na gaskiya, gaskiya shugabanni su ji tsoron Allah, musamman ma wannan yanayi da ake ciki. Kaga fa gaskiya dai rayuwa ta matasa, musamman su matasa su ake so a dinga ce su ne manyan gobe. To duk lokacin da aka ci yau gashi matashi ya taso ba shi da inda zai je ko bai san inda zai je ya nemo ba. To ita kuma zuciya duk sanda ka zauna kana nan tunanukan da za ta dinga raya ma dukkanin abin da ta raya ma shi za ka dinga yi. Ba kowa ne yake iya jure wannan yanayin da ake ciki ba, musamman wannan lokacin. Yau kaga kaya kaza ya tashi, yau wannan ya tashi, yau wannan ya tashi, yau wannan ya tashi. Kaga waɗanda ma suke da ƙananan jari a hannunsa da suke kasuwancin, ka je ka sayar da kayan ka ci riba, gobe ka kuma kana muna za a ƙara samun wata riba, in baka wasa ba wannan riba da ka ci ma sai ka ƙara yin ciko. To dan Allah ya annabi, dan me mutane ba su
Tashin dala dai da muke magana.
Gaskiya ya kamata gwamnatin tarayya ta tsaya ta duba na tsanaki akan wannan abubuwa da suke faruwa. Gaskiya mutuka ƙwarai da gaske mutane suna cikin yanayi. Sai dai fatan mu Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a wannan rabar da yake damu a wannan ƙasar tamu. Suna na Labara na mai kuɗin tsamiya Ƙofar Na'isa, so da hawa ya tashi.
To mun gode ƙwarai Malam Labarana. A wato ranka ya daɗe, idan muka duba matsalolin nan da muke fuskanta, ba na tsaro kawai da muke tattauna akai ba, komai da ya shafi rayuwarmu, kamar daga kanmu ne mu da muke ƙasa.
Mu kanmu mu
Masu yawwa. Saboda kamar yadda ka faɗa, mu za mu zaɓe su fa mu sa su a kujerar.
Shine.
Yawwa, to kamar mu ya kamata a ce mun tantance. Sannan kuma mun yaƙi da zuciya kamar yadda ɗan uwa ya magana yanzu, Malam Labarana, cewa zuciya baka samu wadata ba, so da haka ba abin da za ta kissama maka ka je ka aikata kowane irin laifi. Kiran dai akan
To amma kin gane shi wani ban aka ce wai aka ce me mother me hungry me is a mother of necessity ne mene wani karin magana yake. Shi dan adam idan yana cikin damuwa, ba na ce ko ta ki ga yana cikin damuwa yana neman mafita ne. Mafitan nan ya iya samun ta ta hanyar da ta dace, ya iya bin ta ta hanyar da bata dace ba. Kamar misali nake ga miki, Fulani ko masu garkuwa da mutane asalin su kamar suka wato irin rayuwa ce ko damuwa ce ta sa suka yi. Muna da wurin kiwo da ake masu suna kiwon nan da shanun su. Da muna yara, idan yanzu Bafulatin ya hango ka da mota gudu yake daji.
Sosai.
To yanzu ba mu muke gudu ba. Ya gani ko? Saboda su kullum zai ayu su irin daji da sauransu ɗin nan. Ga wurin kiwon su, ga dabbobin su, ga su. Idan baka da wurin, yanzu ma me yake damun masu digiri da sauransu? Ba aiki ko? Ga certificate. Babu aiki. To ya za ka yi?
Kamar yake faɗa wannan, ka zauna ka ba da tunani na za ka yi, kamar wanda na yi magana, ka zauna ka ga ina za ka yi, ka ji ga hanyar za ka samu kuɗi. Idan baka yaƙi da zuciyarka ba da imani ka zauna, sai ka je ka abin da ya kamata.
To kenan ka ga mu ma kanmu muna da rawar taka, mu daina raja'a komai mu ce gwamnati.
Eh, dama ba guda dama ai kamar da na ga muke cewa ne, kamar taken mu da muke na wancan wanda Arewa ta yi shine tsaro a Najeriya, gwamnati ko al'umma. Da yawa mutane sun zo sun zuta aiki ne na mutane duka ba ɗaya ne da gwamnati. Ke gwamnati me ya kamata ki?
Cuɗe ni in cuɗe.
Yawa yawa yawa, haka na faɗa concluding ɗina, na faɗa cuɗan ba ni ƙwarya an baki mun da ba ni ne haka samson da mun zama ne na tare da sauransu. Zaka ga abin da kake ni ga abin da nake ni. Yawa, gwamnati an yi ki ne ki ba da tsaro da abinci da kuɗin kwana da mene everything, all necessity na ɗan adam. Kai kuma ka zama loyal, mai bin gwamnati, kana sana'a ka a kare maka sana'a ka, ga sana'a ka tsare ka duk inda ka je ka je. Yanzu ga misali, for example, lokacin muna makarantu muna yara, wallahi wani zubin da kin ga makarantar mu na nan Bagauda muka zauna, nan Bagauda, kin zama kusa da yan dolo abun nan. Haka za ki ga mun tashi a kafa mu taka sabon gari muka fara Muhammad duk komai dare haka haka gama karatu Komai dare ba inda za ka shiga a cikin Kano muna yawo ma kafa za mu yawo ma wani mu a babur kana da peace.
Hankali kwance.
Sannan kuɗin makarantar mu a university ɗin nan kin ga ina makaranta dan alamun za a karɓi kayana a wanke musu, a goge, a damun da su. Abinci 24 gashi nan sile muke biya a ci abinci. Kuma ran da ka zo ka dawo hutu, gwamnati ta ba za ta ba kuɗin makaɗin ka na cin abinci, feeding allowance ɗinka na Gwamnati ke ba mu kuɗin za mu ci abinci da sauransu, a wanke mana ka kai karatu abin nan komai gashi nan free kana yi.
Gwamnati ce ma take ba.
Kin gani? To irin wani abubuwa kin ga da an baka da ko an unfortunately to be wannan da kullum na faɗa ce mu da muka dan benefitin daga wannan abubuwan, kuma mu ne muke zo yanzu kuma abubuwan yanzu boko ba an yi manya manya mutane ke karatun boko ba mu yi abin da muka yi mana mu ba mu yi mana yi ba da ai masu mutum saboda na yi abin nan. To amma dukkan gaba ɗaya da yawancin wanda ya zama ba a ƙasar nan karatun shi waje kyauta ne, wasu ma a waje suka je suka yi da sauransu.
Tabbas, kuma gwamnatin ce ta tallafa.
Amma wani sai ga muka cewa ai ba ai mutane sun yawa ne, amma sannan wancan karan da kuɗin kuma.
Tabbas.
Ai ba To ai yanzu akwai kuɗin kuma, kin gani ko?
kuma ai akwai.
Ta a lokacin ba mu da fetur, ba mu da mene, duk daga ba noma ake lokacin da sa'u daga shi ake taɓa nan abu a baka wurin ana dan ba da school fees kaɗan haka a makarantun primary ko secondary, amma za ki ji kuɗin ba wanda ake fan ɗaya wani su ne 10 ya biya kuɗin kuma.
Bai taka kara
Eh, ana dai dan karɓa ne dai abin nan.
Kai ya zama da dai an ce kawai
Amma wai rashin wannan ba zai hana kai karatu ba. Za ka yi ga boarding tun primary a Mai quality ba.
Kuma karatu mai quality.
A secondary school ma akwai wani abu ke cewa pocket money da za a baka da sati. Yawa, akwai kuma journey money, in an hutu za ka kauyen ku za a baka.
Za a baka kuɗin mota. Kuma ga abincin da za a baka mai inganci.
To dai mana ina ma ake, amma aka ce an yi tuwo da wata miya ba ku tafi da.
Sai za mu ɗauki wata waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da muke magana?
Kai ce suna da Saifullahi Sharukan, kuma ina waya daga Kurna Mayanka.
To Malam Saifullah.
To yau babban bako barka da zuwa.
Gode.
Wato ina da tambihi kafin tambaya. Wato da kike magana karuwar kuɗin gas ya kusa linkawa. Ai ka kira shi kai sai ya linka. Yanzu muke magana. Ake gaya min cewa wanda ya san gas 3 kg. A da ₦900 ake dora shi. Amma yanzu ya kai ₦1,800 da 700. To kin ga me ya rage? ₦100 ce ta rage. To kin ga magana a hawan kayan masarufi kusan wani abu ne wanda yanzu ma sai dai ka da Allah Ubangiji ya baka kuɗin yi kawai. In dai akwai, insha Allah babu wahala.
Ta yake ko?
Hello? To yawa tambaya ka.
Tabbata ga Babban bako. Kusan yanzu ne ake tabbatin tsaro na al'umma ne, tsaro na al'umma ne, kowa da kowa ya sa hannu, ba iya na gwamnati ba ne ba. Ni na ganin kamar babban bako baya ganin kamar tun a baya lokacin da hankali yana kwance babu abubuwan da abubuwa ba su faruwa irin wayannan, kamar a lokacin zaman lafiya ya shagaltar da gwamnati da al'umma, gwamnati ba ta rinka gaya wa al'umma cewa tsaron nan na kowa da kowa ba ne ba sai kamar yanzu.
To mun gode ƙwarai Malam Saifullah.
Ko da mu haka ya kamata. Abin da ke faruwa, ka gane wurin ga maka, ka ga da dan sanda in ya kamo ya ga mai laifi yana sata yana bishi ba mutumin Gari ba zai taɓa taimakon ɗan sanda a kama mutum ba, sai dai a bashi da shi. In ya kama ko kuma ɗan sanda wani a lokacin ma ko lokacin ka je ƙasashen wanda suka ce ban mana ta yanzu idan kana unguwa kamar da su sun daɗe suna wannan gida da kake kula da gidan mutane, kamar ni, kamar ina gida makwabci na zan kula gida 10, shi ma zai kula gida 10. Ba ni mantawa tun na je London shi kenan, sai na je wani, akwai wani aboki na sauka wani gida, sai na je na kwankwasa ƙofa, ya ban lamba, ashe na manta lamba, sai ashe kawai lamba gidan wani bature kawai na ji sai ya ce, "Hi, who is speaking?" Na ce, "Ah," wannan ce wrong number. Sai na ce to shikenan, sai na sake duba na ga wannan, sai na sake buga, sai, "My friend, if you knock again, I will call police."
To fa.
Sai da shi wani kafin
Ka dame shi ne kira maka.
To kakin ganin wannan akwai concern.
Tsari.
Tsari na su kana kula da gidan. Kuma idan mu yanzu ko nan Nijar, in ka zo garin Nijar, in ka je gidan bako sai ya je ya faɗa cewa na yi bako mutum kaza, na yi bako mutum.
A sanar.
Ko mu ma da mana da wani tsarin cewa idan ka zo gida mai unguwa, gidan mai unguwa za ka zo kai baka wani ka zo.
Sai mai unguwa ya san da kai. Tabbas wannan batun mun yi tattauna shi makon da ya gabata. To lokacin ya cin mana sa a cikin minti 1 akwai wani muhimmin abu da nake so mai magana minti 1 sa a gurguje. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta amince da kamar yin sulhu da 'yan ta'addan. Me ra'ayinka?
Na bana saboda sulhu ta yaya za ka yi? Ai na sha faɗa cewa ita yamma duka duwa mu nan ka zama duba mu nan musulmai ne. Allah na faɗa mana haƙƙin ɗan adam. Na zalunce ki misali, sai ni na yafe miki zan yadda. Wanda ba ta yafe wani ba sai wanda abin nan ko lahira ka je ka ji da haƙƙin wani, Allah ba zai baka ba.
Haka ne, mun gode mun gode ƙwarai da gaske.
da wannan
Ai sallama da masu sauraro.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. To masu sauraro, mun tattauna da mataimakin sifetan 'yan sanda na ƙasa Muhammad Hadi Zarewa mai ritaya MNI akan harkar tsaro, da fata kuma an karu kuma za a kiyaye da jan hankali duka dai mana. Sunana Asma'u Dalhati da na gabatar da shirin a madadin Salma Yusuf da kuma Bello nake cewa mu kasance wani mako insha Allah a cikin wani sabon shirin na ƙalubale.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.